Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A kwanan wata na Musulunci 18 ga watan Safar, wata na biyu na kalandar Musulunci, hijira 1447, daidai da 12 ga watan 8 na 2025. Wannan shine darasi kenan na 216. Muna cikin Kitabul Buyu. Na ji za mu tashi kenan akan arrahanu. Arrahanu wato jingina, haka ake faɗa dai da Hausa. Arrahanu jingina. Arrahanu fil lugha الثبوت، وقيل الاحتباس، ومنه كل نفس بما كسبت رهينة. وفي الشرع جعل المال وثيقة بدين، وهو جائز. قال تعالى: فرهان مقبوضة. وفي الصحيحين أنه صلى الله عليه وسلم رهن درعا عند اليهود على شعير لأهله. أو رواية: مات ودرعه مرهون عند اليهود. Abinda ake ce rahanu, jingina, a lugar Larabci al-thubut, wato tabbata ko tabbatarwa, tabbatar da abu. Wasu kuma sun ce a al-ihtibas, tsare abu a luga kenan. Maka ce rahana, ya tsare, ya tsare kamar ya tsare kamar wata dabba ya hana ta fita, sai ce rahanaha. Ina fata mun gane, ya tabbatar da ita a guri ɗaya. Wannan a ma'anarta ta yare kenan za a fassara. A nan ne ma za ka ji Allah na cewa kullu nafsin bima kasabat rahina, kowace rai an jinginar da ita, an tabbatar da ita, an dakatar da ita saboda abin da ta aikata shi ne kada zai fanshe ta. Wato bidin nan sababiya ce. Kullu nafsin, kowace rai, bima kasabat, ai bi sababi ma amilat, saboda abin da ta yi, rahina, an dakatar da ita sai an fanso ta. Wannan aiki ya fanshe ta ko ya kai ta a dawo da ita ko ba za a dawo da ita ba. To shine rahan. To a gurin malaman fiqh fa, ja'alul mali wasiqatan bidainin. Ja'alul mali, sanya dukiya ta zama wasiƙa, wato ta zama cikin amincewa, bidaini, saboda wani bashi da za a baka. Ma'ana za a baka bashi ko rance ko wani abu dai wanda za ka amfana. Da Allah ina son a bani 100,000 rance, sai a ce to sanya wani abu ka ajiye na wata dukiya da za a riƙe a matsayin wasiƙatan, wadda za ta zama wato amintacciya don a yarda za ka dawo da shi. Ba shi ne ba? Ja'alul mali wasiƙa, sanya dukiya ta zama amintacciya, bidaini, saboda bashi. Ana ba za a baka bashi haka kawai ka tafi a yadda za ka dawo da shi ba, sai ka ajiye wannan jingina. Ita ce? Eh. Yawa ta yi kamar haka ne, za ka karɓi loan, to amma haka kawai za su baka saboda sun yarda da kai? Haka zai ba, sai sun ga me ka ajiye, me kake da shi, ne za ka ba su na takardun abubuwan da ka nuna musu. To in sun tabbatar sun gamsu, Mallakar ka ne, naka ne, kuma takardu sun zo hannunsu, sai su baka. Wa huwa ja'is, wannan ya halatta a musulunci, ya halatta ka karɓi jingina ko ka ba da jingina, saboda Allah ya ce farihanun maqbuda, a ba da wata jingina karɓaɓɓiya a hannu. Wato da Allah ya ce in kun yi mu'amalar bayar da bashi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, duk Allah ya faɗa. Amma sai ya ce wa in kuntum ala safarin, in kuna a halin tafiya, walam tajidu katiban, ba ku samu wanda zai rubuta ba, ba mai rubutun, ba shaidan, kuma kana so ka karɓa, sai Allah ce farihanun maqbuda, ba da wata jingina wadda zai karɓa ya gamsu da ita. Misali, ana tafiya, ba ku wuce ko biyu ko uku ba wanda kuka gamsu da juna za a yi rubutu da shaidu. To babu mai rubutawa ko babu kayan rubutu ko babu masu shaida, kuma kana so a ranta ma wasu kuɗi da za ka amfani da su, to an mun je gari kaza za ka bayar, haka ne ko? Sai ka ce ga wayar ka a riƙe, wayar nan dai kaga ta fi 50,000, eh ta fi, to 20,000 nake so ka ga waya ta ka riƙe. Kaga kai ka kalli wayar ka san cewa ta fi 50,000 misali, za ka yadda ka ba shi wannan 20,000, sai ka riƙe wannan waya a gurinka, duk sa'ad da ya kawo ka ba shi wayar shi. Na fata mun gane. To wannan shine farihanun maqbuda. Kenan Qur'ani yayi isara akan jingina. Ya zo cikin Bukhari da Muslim cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rahana dir'an, ya ba da jinginar rigar yakinsa, silkar yakinsa, dir'an inda Yahudi, a gurin wani da Yahudi ma, ala sha'irin, akan wata alkama da zai karɓa, li ahlihi, don ciyar da gidan shi. Al-imam Ibn al-Qayyim yana bayyana wannan hadisi, ya ce taraka an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Ababakar wa Umar wa Uthman wa ghayrahum min as-sahaba liyadulla al-umma ummatahu ala jawaz al-mu'amala bayna al-muslimi wal kafir. Annabi ya ƙyale Abubakar da Umar da Usman, bai karɓi bashi a gurinsu ko jingina ba, suna da za su bashi, in ya ce su bashi kyauta ma za su bashi, amma sai ya je gurin kafiri ba Yahude don ya nuna mutane halaccin yin mu'amala ne. Ina fata an gane me halaccin yin mu'amala. Za ka iya ɗaukar bashi a gurinsu, su karɓa a gurinka, su saya a gurinka, ka saya a gurinsu, su karɓa haya a gurinka, ka karɓa haya a gurinsu. Duk wannan tajuzul mu'amala bainal muslimi wal kafir. Ya halatta a yi mu'amala irin wannan, Allah bai hana mu ba. Gashi ma ba Yahude ne wanda ya fi nuna gaba ga musulunci. Latajidanna ashadda nasi adawatan lilladina amanu al-yahuda walladina ashraku. Su suka fi kowa gaba da musulunci ne, amma annabi ya nuna halaccin a mu'amala da su, musamman idan kafiran amana ne. To wannan shine abu na farko da za mu fahimta, don wasu ba sa fahimtar hadisin, sai su ce ai sam haka ma ba zai yi ba, ma'ana masu ƙaryata hadisi da hankali. To wannan shine bayanin Ibn al-Qayyim. Na biyu, annabi jingina bayar, har ma Aisha tana cewa ya ma rasu wannan jingina daga ba a karɓo ta. Mata wa dir'uhu marhuna inda al-yahudi, tace game da abincin da zai ciyar da iyalansa. Abu na biyu da za mu fahimta, Bayan halaccin yin jingina, shine abin yana sake tabbatar da Annabi wataran yana da shi, wataran ba shi da shi. Saɓanin su ma masu kundinka, wai su ba su yarda Annabi talaka ba ne. Kamar wani da na ji shi irin wani mutumin Zariya ɗin nan, wanda shi ma dai gashi nan dai, shi ba shi'a ba, shi ba haukan ba, shi ba tijjaniyar ba, ka rasa ma inda ya sa gaba. Amma yana tsari ka ce da wani ilimi ko jahilci ne da falsafa, yana wani haka da hannu, shi a dole malami ne. Ne sai ta rage, amma Allah jahili ne baki, wallahi ba abin da ya sani. Surutu ba shi ne ilimi ba. Ko da ka rasa na inda ya sa gaba gaba ɗaya. Wai a dole, wai kawai tunda Allah, Annabi Allah ya ce wa wajadaka ailan fa agana, Allah ya same ka talaka ya wadata ka, wai kawai Annabi mai kuɗi ne. To me a cikin abin duniya kuma dan Annabi ya tsinci kansa a babu? To da aka yi wannan hadisai da suka tabbata daga Annabi, sai ce ƙarya ne kawai da ka ba da ilimi ba. To irin wannan ba a sauraron su, ba a ɗaukar maganar su, ba a yarda da shubuharsu. Shuruɗu sihhatir rahan, sharuɗan ingancin jingina. Ma'ana in ana so jingina ta zama ingantacciya a gurin shari'a, to a cika waɗannan sharuɗa. Yushtaratu li sihhati aqdir rahan, an sharaɗanta in dai jingina ana so ta inganta a gamsu da ita a musulunci, to ga waɗannan sharuɗa kamar haka. Na farko, al'aqal, hankali. Al'aqalu, hankali. Mai ma'anar hankali? Wanda zai ba da jingina da wanda za a karɓa sai su zama masu hankali, mai bayarwar da mai karɓar. Ma'ana hankali a nan rashin hauka, ya zanta ba mahaukata ba ne. Albulugh, sai ta kalifanci, shekarunsu su kai shekarun da shari'a ta yadda. An takuna ainul marhuna mawjuda waqt al-aqd walau kanat musha'atan. An takuna ainul marhuna mawjuda, wannan abin da za a ba da jinginar ya zanto gashi akwai shi, abin ba babu ba. Ma'ana waya ce ga ta ana kallanta, shi ta ce ainul marhuna. Karkace ina da wata waya a gida, in na je zan baka, ba a ganta ba, ba a san labarinta ba. Ina fata an gane. Waqtal aqdi, lokacin da za a kulla din, za a kulla jinginar, a ganta tana tare maujuda. Kar a kulla ba ta nan, kawai tana wani guri can. Walau kanat musha'atan, ko da ta zama musha'a, ma'ana da yadda za a tabbatar an yi isha'a ta, an nuna ta, an tabbatar da ko da ta hanyar media ne, ko da ta hanyar bidiyo ne, a ce bari in nuna ma hotonta. In fili ne, bari ina da hotonsa a nan wayata, bari in nuna maka ka ga yanayin filin ko gidan ko kaza. Ina fata an gane. Sau da haka muka je ga takardunsa ga komai a hannu, amma ga gidan ga yadda yake, sai a ce to babu laifi. An ya qabidaha al-murtahan aw wakiluhu. An ya qabidaha al-murtahin kenan zai zama, aw wakiluhu. Al-murtahin mai ba da jinginar, wato mai ba da kuɗin kenan, murtahin sai ya karɓa, ko kuma wakilinsa, cewa na turo wani ya karɓa a madadina. Hal ya juzu intifa'ul murtahan birrahani? Ya halatta a yi amfani da abin jingina saboda an karɓi jingina? Ma'ana Mashin ne, mota ce, kai da ka karɓi jinginar kuma ka riƙa hawa, ya halatta? Sai mala ya ce la ya juzu, bai halatta ba a karan farko a yi amfani da shi. Illa an takuna rahanu mahluba aw markuban, fa yajuzu lahu an yahliba al-mahlub wa yarkab al-markub idza anfaqa alayhi. Bai halatta ba sai dai in wannan kayan jinginar kamar wata dabba ce wadda za a iya tatsar nonon ta yi amfani da shi, kamar mai kenan? Kamar saniya ko raƙuma mahaluba, tana da nono ana tatsa, na fata an gane. Sai zanta wannan tatsar ma alheri yake janyowa da kuma lafiya ga abin tatsa, kar a bar shi a jikinta. Sannan kuma shi wanda ya tatsa zai riƙa amfani da nonon. Na fata mun gane. Me yasa zai amfani da nonon? Saboda shi zai kula da ita, zai ci da ita, zai sha da ita, zai duk abin da ake wa dabba. Kaga kenan muqabil shine a madadin abin da yake tatsa, ko ba haka ba ne? Kaga yana wahala. Aw markuban, ko abin hawa. Da ya ce abin hawa a nan ba yana nufin keke ko mota ba, dabbar da ake hawanta. Domin in keke ko mota ne ko mashin zai iya lalacewa, zai iya ci baya, wani abu ne wanda za a iya ragargaza shi. Ka kawo mota kyakkyawa ka bai mutum jingina, baka samu damar kawo kuɗin ba, shi kuma yana ta hawa yana ragargazarta a gari. Kaga zai yi wannan? Kai ma ba aka ji daɗi ba. Ya je ya buga wancan ɗan wancan, ya buga mishi wancan, ya goga mishi can, ya karce. To ya za a iya gyara maka wannan matsalar? Kaga hankali ba zai ɗauka ba. Ko yana sabis, ko yana zuba mata mai, ko yana kaza, wannan hankali ba zai ɗauka ba, tunda za ta iya cutuwa. Akan wata 100,000 ko 200,000 da aka baka, a zo a lalata ma motar miliyan kaza.
Kamar gona kuma mutane Kamar gona ba za ka ba da jingina ka dinga
Eh. Eh, ana yi idan an yi sharaɗi cewa yin amfani da ita shine lafiyarta, kuma ga yadda za a warware wannan matsala. Na fata mun gane me ya ma'ana da za a warware shine ya zanto idan kuɗi aka ba karɓa ko kuma kayan abincin za a karɓa, a san me za a karɓa.
Kamar masu ba ka shinkafa ka ba da kuɗi haka.
Ita ai kaga saboda an karɓi kuɗin, to zai yi amfani da ita saboda gonar bai kamata a bata haka ba. Sannan sai su saka wani sharaɗi kuma dangane da abin da zai fita a cikin gonar.
Ko tana da ruwa za ta yi ko ta lalace.
Eh. Malam ya ce wa yurkabul markub, za a hau abin hawa, idan an faƙa alaihi, dan yana ciyar da shi, yana kashe masa kuɗi. Da fi Sahih Bukhari, hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari, an Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: az-zahru, dabba da ake hawa ita ce az-zahru, yurkab, za a hau, inji manzon Allah, bi nafaqatihi, saboda ci da shi da ake yi, idza kana marhunan, in an ba da shi jingina. Wa labanu darri yushrab, haka nonon dabbar da yake zuba, ma'ana yake kawowa, to shi ma za a sha, bi nafaqatihi, saboda ci da ita da yake yi, idza kana marhunan, an ba da ita jingina. Wa ala alladhi yarkab wa yashrab an nafaqa, amma dole ne akan mai hawan nan da mai shan nonon nan ya ciyar da su, ya kula da ɗawainiyarsu.
قال الأمير الصنعاني، الأمير الصنعاني أبو عبد الله محمد بن إسماعيل الصنعاني، wanda ya Subul Salam sharhin Bulugh al-Maram, rahimahullah, yace wal hadith dalilun, wannan hadisi ya nuna hujja ce ala annahu yastahiqqu al-murtahin, wanda ya karɓi jingina ya halatta a gare shi al-intifa'u birrahan, ya amfana da kayan jinginar, fi muqabalati nafaqatihi, a matsayin kashe kuɗin da yake, to shi zai muƙabalanci wannan abin da yake amfani da shi. A cikin Subulus Salam, mujalladi na 3. Kamar mutum aka jingina da dabba na
Dabba mutum ya bayar aka ba shi kuɗi, ta mutu ya
Aka ba shi
Dabba, idan aka yi jingina da kamar akuya ko saniya ko raƙuma, ta mutu hannun wanda aka yi jingina, shi ya zai da wanda ya ara kuma?
A ai mutuwa ba hannunsa take ba, in dai ba sakaci ba ko ba shi ya halaka ta da gangan ba, babu wani abu, wancan ta shafa.
Asalin mai ta.
Eh. To a ko a gurin ka ne za ta mutu.
Kuma su da mutum ba za a raba wani abu.
To kaga sanda na kawo maka akuya ta ko kaza, ai ba zan ce in ta mutu za ka biya ni ba, tunda kuɗi ka karɓa, ko za a raba asara ba. Abu na gaba shi ne na
Wani abu da manoma suke yi, idan manomi na buƙatar kuɗi da yawa, wanda zai ba da gonarsa a sai ya so zai ba da jingina kuɗi masu yawa. Kuma ciniki ɗin shekara ta zagayo dole kuɗi zai ke so biya. Shi kuma wancan da ya ba shi kuɗi sai ta nomawa, ya ta nomawa, ya ta nomawa, ya ta nomawa. Shin haka ya halatta?
Wato mutum ba shi da kuɗi.
Eh, akwai manoma, idan wani lokaci manomi ya buƙaci kuɗi haka masu kauri, sai zai ɗauki gonarsa sai ya bayar jingina. Ya ba da gonar jingina, Za a ba shi kuɗi.
Za a ba shi kuɗi.
A madadin ya bayar aro, tunda aro ne, in ya bayar ta yiwa kuɗin kaɗan ne, amma shekara zuwa za a dawo da gonarsa. Amma idan ya bayar jinginan nan suna da kauri kuɗin, za a ba shi kuɗi masu kauri, zai biya buƙatarsa. Wataƙila shekara 1 ko shekara 2. Da kuma yin su wannan adadin da aka ɗiba shekara 1 ko shekara 2.
Shi ko bai samu kuɗin ba.
Bai da kuɗin da karɓi wannan kuɗi. Shi ko wancan da ya ba kuɗi ya ci gaba da amfani da wannan kayan nashi.
Bai halatta kai tsaye ba. Saboda me? Saboda idan ya ba da jingina zuwa wani lokaci bai kawo kuɗi ba, to zuwa baya a sake sabon lale cewa lokaci ya iya shekara 1 ne ko shekara 2 za ka dawo da kuɗi a baka gonarka, sai bai kawo ba. Na fata an gane. To kaga zuwa za a sake zama a sake yin wani abu na to ya za a yi a dawo min da gona ta ko a dawo min da kuɗi na, don shi kare shiga haƙƙin shi kuma mai gona ɗin. Amma ba zai kawai ta zama yau shekara kaza yana amfani da ita saboda ya ba da wasu 'yan darahimi ma'aduda, wasu 'yan kuɗi ba. So komai musulunci yana duba kada a cutar da wani. To abin da ya kamata in ba sayarwa zai ba, ya zo a sake magana. To yanzu za ka ci gaba da nomawa ne ko kaza, ko kuma ka dawo min da gona ta ni in noma don in biya ka kuɗinka, ko ta hanyar abinci ne ya samu ya biya tun da ya kasa biya. Wallahu alam. Mala ya ce alqardu, alqardu loan kenan, wato karɓar bashi. Alqardu bashi ko rance. Huwa al-mal alladhi yutihi al-muqrit lil-muqtarat. Mai rance ita ce dukiyar da mai rancen, mai ba da rancen yake bayar mai karɓar rancen, liyarudda mislahu, don ya dawo da exactly abin da aka bashi.
Shine mislahu ilaihi inda qudratihi alai, yayin da ya samu dama. Kar a ƙara, kar a rage, ka masa daidai abin da ya bashi. Wannan shine bashi. Wa fi fadilatul qard ahadith, dangane da falalar ba da loan akwai hadisai masu yawa. Shine fadila, wato fada'ilul qardi kenan, falaloli da darajoji na ba da rance. Ba da bashin kenan yana da daraja, yana da ibada ce, yana da lada. Hadisi ya zo daga Ibn Mas'ud annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala: ma min muslim, ba wani musulmi, yuqridu musliman qardan, da zai ba wani musulmi rance, marrataini, ya ba shi hasso biyu, illa kana ka sadaqatiha marra, har sai ya kasance kamar ya yi sadaka da wannan kuɗin ne sau ɗaya. Ma'ana ya ba shi sau biyu kamar ya yi sadaka da shi marratan sau ɗaya. In ya ba shi 50,000 rance a matsayin zai dawo da shi, ya zo sake bayar da 50,000 rance, to kamar ya yi sadaka da 50,000 ne, Allah zai riƙa ba shi lada. Al-Imam Shaukani akan wannan hadisi ya ce: fihi dalilun ala anna qarda shay'in marratayn. A cikin wannan hadisi ya nuna ba da bashi na wani abu har sau biyu ya ƙumi maqama tasadduqi bihi marra, na guda ɗaya zai zama a madadin kamar ya yi sadaka da shi ne. Na fata mun gane cewa kuma marratai ne baya nufin lallai sai ya bashi sau biyu a lokaci guda. Misali, ko ya bashi ya dawo da shi kuma ya sake bashi daga baya, to wanda ya yi na farko ko na bin ya zame mishi sadaka. Hada wannan kenan. Wa yajibu irja'u mislihi ko irja'u mislihi, wajibi ne shi kuma wanda aka bai bashi ya dawo da kwatankwacin abin da aka bashi. Wa yajuzu an yakuna afdala aw akthara ila lam yakun mashrutan. Amma ya halatta yayin da ya tashi dawo da bashin ya dawo da abin da afdala, mafifici abin da aka bashi. Ma'ana watakila ba kuɗi ba ne, ko ba aka ba ne, wani abu aka ranta masa a matsayin in ya samu kuɗi zai dawo da shi, ko in ya samu dama zai dawo da irin wannan abin. Da ya tashi dawo da shi sai ya dawo da abin da ya fi na wancan, ma'ana ya ninka shi quality da komai da komai, sai ya dawo mishi da shi. Au aksara, ko ya dawo masa da mafi yawa, idan lam yakun masharutan, in a lokacin da aka ba da bashin ba a sa sharaɗi ba. Ma'ana an ka ban 50,000 zan iya kama 60,000 ko 70,000 ma, amma ba mu sa sharaɗi ba. To wane, ga 50,000 ɗin da ka bani, wannan kuma da Allah 20,000 ne na baka ko 10,000 ne na ƙara maka, na yi kaza da kuɗin nan na amfana, kai ma ga wannan. Kaga ba sharaɗi ka samu, wannan babu laifi. Shine au aksara. Saboda hadisin Jabiru radiyallahu anhu, Jabiru ya ce: ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa kana li alaihi daynun, ina abin Annabi bashi, faqadani, sai Annabi ya biya ni, wa zada ni, kuma ya ƙara mu. Bayan ya biya ni kuma ya ƙara mu. Wa fi sahihaini an Abi Hurairah qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: inna khairakum ahsanukum qada'a. Mafi alkhairinku wanda ya fi kowa kyautata iya biyan bashi, wajen kyautata biyan bashi. Wato kyautata wannan, kamar da na sha faɗa, ko da ba a ƙara ba, a yi shi a kan lokaci, Da godiya da kuma nuna an amfana da abin. Kada zuwa ɓata mutum rai, a ja hankalinsa har sai ya gaji, har sai ya ji kuɗin ma ya fitar masa. Wani al'adar mutum, al'adar Bahaushe ce. Wani mai hikima yana cewa in kana so ka zauna lafiya da mutane, ya ce to na farko kar ka yadda ka bai bashi, duk yadda bai kar ka ba shi bashi. Na biyu ya ce kar ka ba shi aron gida ya zo ya zauna, cewa ko sai ya samu ko kuma ka ba ce kar ka yadda ka yi wannan. Na fata gani. Ya ce in kai wannan, duk wanda kai wannan sai ya zama makiyinka nan gaba, sai da wanda Allah ya tsare. Ya ce wannan abin ya gwada shi, ya yi shi, ya fi so a irga. Ya ce ko dai kar ka bayar ko kuma ka ba shi wani abu da ya nema kawai a matsayin kyauta, ka saddakar ka ba shi. 100,000 ya nema, za ka iya ba shi 10,000 ko 20,000, ba shi, amma kar ka ba shi ɗarin nan in kana tunanin fa kana sa rai ya dawo maka da shi. Ina fata an gane, musamman wanda da kyar zai iya damuwa da shi. Na farko duk sanda ka matsa masa ya ce ka takura mishi, sai ya zama sababin ɓatawar. Haka in gida ne, duk sanda ka nema ta a lokacin kuma kai yanzu ka nemi rigima, ko ba haka ba ne? To ya ce waɗannan abubuwa suna janyo matsala da yawa. To amma duk da haka musulunci kuma ba zai zama hujja wajen ta hana mutane wannan alheri ba. Shi wannan ya faɗa ne daidai fahimtarsa. Akwai wanda za ka bashin kuma ya dawo da shi, musamman ka fahimci ba mai wasa ba ne kuma ya fi ƙarfin abin, sababi da yasa yana buƙatar taimakon a lokacin. Haka ko da gidan ne za ka yi taimakon mutum, amma ka nuna masa fa ga lokacin da kake da buƙata, ina buƙatar gidana lokaci kaza, to sai ya dawo mishi da shi. Allah ya samu dace. Wasu mutanen ne ba sa gane, wato ko yaya ka amfana da mutum kuma ka riƙa tuna darajar da ya maka, wani sai ya zama abokin gaba. Wala tajuzu ziyada idan kanat mashruta, bai halatta a yi ƙari wajen biyan bashi ba idan sharaɗi aka yi. Wato tun farko na baka 50,000, amma sai dan za ka kamun 60,000, to wannan bai halatta ba. Fa ana bi Burda, an karbo daga Abu Burda qala qadimtu Madina. Abu Burda ya ce na zo Madina, falaqitu Abdullahi bin Salam, sai na haɗu da Abdullahi bin Salam. Faƙala li, sai ya ce da ni, innaka bi ardin fiha riba fashin, fa idza kana laka ala rajulin haqqin fa ahda ilayka himla tibnin aw himla sha'irin aw himla qattin fala ta'khudh minhu fa innahu riba. والحرمة مقيدة هنا بما إذا كان نفع القرض مشروطا أو متعارفا ومتعارفا عليه. أبو بردة shi dama ɗan Yaman ne. Ya ce na zo Madina sai na haɗu da Abdullahi bin Salam, wannan da Yahude da ya musulunta, Abdullahi bin Salam cikin Yahudawa. Sai ke cewa da ni, innaka bi ardin, ya ce kai ka shigo wani gari yanzu, ka tsinci kanka a wani gari, Fiha arriba fashin, babu shakka riba ta yaɗu a cikin wannan garin, ana mu'amala ta riba da yawa. Arriba fashin ma'ana ai fasha, ma'ana fasha yaɗuwa, ai intashara arriba fiha intashara. Fa idza kana laka ala rajulin haqq, idan kana da wani haƙƙi akan wani ko bashi ko makamancin wannan, fa ahada ilayka himla tibni, sai ya kawo maka buhu ko gungu ko turin wani abu na tibni, wato na zinare ko azurfa, ya kawo maka turin wani abu, au himla sha'irin, ko ya kawo maka wani himla sha'ir, wato kamar wani buhu ko wani ƙunshi na alkama, au himla katti, ko garin katti ko ƙwayar katti, fala ta kusu, kar ka karɓa, fa innahu riba, dan wannan riba ne. To a nan asalin abin da yake nufi shine kafin ya biya ka, ina binka 100,000, dubu kaza, sai kake kawo min kyauta na wani abu, to ba zan karɓa ba, saboda ne wancan bashin ne ya janyo min wannan amfanin. Watakila don ina binka bashin nan ne kake kawo min, wannan bai halatta ba. Ina fata an gane. To a nan duk da hadisin ba sharaɗi muka yi ba, ai ba cewa ne ka kawo min ba. Eh, abinda ma yake cewa ita wannan haramcin muqayyada huna, an mata qaidi ne, idza kana naf'ul qardi mashrutan, idan wannan amfanuwar da kake yi a dalilin bin bashi da kake yi an sharaɗanta ta tun a karan farko, aw muta'arafan alai, ko kuma dama an san haka a cikin wannan al'umma, in ka biya mutum bashi zai riƙa zuwa yana ɗan kama wani abu, to kar ka karɓa. In abin ya zama muta'arafan, kowa ya san ana yi, to kar ka karɓa. Za ga na'am tsaya.
Zai je ya karɓo wannan kuɗin, kuma shi ma ya san in ya karɓo yi mu'amalar nan za a ba shi kuɗin daman sananne ne. Kuma aka karɓa aka ɗan mu'amalar nan kamar ɗan wani abu ne misali.
Kamar yaya?
Misali yanzu kamar wata harka ta taso yanzu, zai je karɓi kamar miliyan 1 ko sama da haka, za a yi wata mu'amala. Abin kunya ne ma shi a gurinsa a cikin al'ada mu ta yanzu ka yi mu'amala kuma ka ɗan yi da ɗan goma yanzu misali.
Baka ɗan kawo wani abu ka bashi ba.
Yawwa.
Wato bayan ka karɓi miliyan 1n ka zo ka bashi.
Ka ba ka yi mu'amalar, alhamdulillah, alheri ya shigo. To abin kunya ne ka mayar da ita salin alin a cikin mutanen idan ya wuce aka ba ka.
Babu laifi in bai sa ma sharaɗi ba. In bai sa ma sharaɗi ba, shine magana da muka yi a baya, ko ya mai da afdala ko kuma aksara ma lam takun masharuɗa, in dai bai sa sharaɗi ba. Wallahu a'lam. Malam ya ce wa yajibu ta'jil bi qada'i ad-dayn. Eh, wal hurma, eh, muka ce wal hurma muqayyada huna, a nan haramcin an masa kaidi ne bima idza kana naf'ul qardi, ta yadda idan wannan amfanin da kake karɓa a wajen ba da bashi da kai an sharaɗanta shi dama, masharutan aw muta'arafan alai, muka ce ko dama sanannen abu ne a cikin wannan al'adar, inda ka ba mutum bashi sai ya riƙa kawo maka, to wannan bai halatta ba. Wa yajibu at-ta'jilu bi qada'i dayn, wajibi ne kuma a gaggauta biyan bashi. At-ta'jilu bi qada'i dayn, wajibi ne a gaggauta biyan bashi. Me ya gaggauta biyan bashi? In lokaci yayi a biya, in ma lokaci bai ba kaga cewa ka samu kai sauri ka biya. In kuma lokacin yayi aka sake daga maka, Ka yi ƙoƙari dai ka biya don ka rabu da alaƙaƙai, don ka rabu da bala'i. Ba wani ba ake ji ba, ba wai zaman duniyar ba, zaman lahira. Iyayenmu sun taso suna tsoron bashi a da, domin har suna da maganganun da ya musu tasiri a ƙwaƙwalwa, shine ₦1, ₦2, ƙwandala tana hana kwanciyar kabari. Suna jin tsoron kar ta hana su kwanciyar kabari, wanda asali kuma hadisi ne da Annabi yake cewa nafsul mu'min mu'allaqatan bidainihi hatta yuqda anhu. Ran mumini yana ɗamfare, yana da alaƙa da bashin da ake binsa sai an biya. Ma'anar wannan, eh? Adari ba? Ma'anar wannan shine in ana binka bashi, to ko kai ɗan aljanna ne fa, ba za ka yi saurin sani ba, za ka shiga kamar cikin damuwa, kai ba daɗi kake ji ba a kabarin, kai ba wahala ba. Shine ma'ana za ka zanto ba daɗi, ba kwanciyar hankali, ba ka da nutsuwa a cikin kabarin, ba za a sakar maka mara ba, kamar kana bayan kanta ne, kai ba a shigar da kai ba, kai ba a sallame ka ba, kai ba a kai ka sel ba, amma ga ka a bayan kanta, ko ba haka ba ne? Duk wanda ya zo haka na zai hange ka ya ce me ya faru ne? Allah ya tsare mu. To an ce akwai hadiri ya taso, za mu tsaya nan insha Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabi.